Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Yanzu mun san cewa muna zama ne a ƙarƙashin alkawari na jin ƙai, kuma mun sani cewa muna zama ne a ƙarƙashin zamani na alheri. Amma ka san, kuma na san cewa ka san wannan, amma alheri ba hujja ba ne na yin abin da bai dace ba kuma ka yi tsammanin za ka iya wucewa da shi. Alherin Allah shine ikon Ruhu Mai Tsarki a cikin rayuwarmu da yake sa mu mu iya yin abin da ya dace. Amma baka da shi saboda baka roƙa ba. Idan mun biɗi Allah da dukan zuciyarmu za mu same shi, kuma lallai ina so in ƙarfafa ka, ka sa wannan addu'a ya zama ɓangare na rayuwarka na kowane rana, kuma idan zai yiwu, ka yi ta yin shi daga lokaci zuwa lokaci a cikin dukan rana, mai yiwuwa sau 10. Allah ka taimake ni in yi abin da ya dace. Za mu iya ƙara wannan a sauran addu'o'inmu. Allah ka taimake ni in yi abin da ya dace. Haba mana, bari dukanmu mu gwada faɗa. Allah ka taimake ni in yi abin da ya dace. Bitrus ta fari Sura 2 aya 15. Kuma ka san me? Mai yiwuwa kowane ɗaya daga cikinku mai yiwuwa kana da hikima fiye da yadda za ka iya tsammanin kake. Saboda ka san me? Mai yiwuwa ka san lokacin da baka yin wani abin da ya dace, zai yiwu akwai wani ɗan tsarguwa a can. Wancan wani amfani ne na kasancewa a cikin Ruhu Mai Tsarki. Shi ne mai kama mu da laifi kuma mai tabbatar mana. Kana gani? Ina fatan ina bayani yadda za ka gane sarai. A samun wannan dangantakar da nake magana a kai, yana kamar sai wani canji ya kasance a tsakaninku. Don haka, sai ka yi magana ma Ruhu Mai Tsarki, yana nuna maka abubuwan da Allah yake so ka yi. Kada ka kafa hujja kawai ka ce,
"Oh, to wance yana da wahala, yana da wahala sosai ba."
Ka ce, ina so in yi kowane abin da kana so in yi. Ina so in samu wannan kusancin da kai, ka taimake ni. Ba zan iya yin shi ba tare da kai ba. Ka taimake ni in yi abin da ya dace, ka taimake ni in yi gafara. Ka taimake ni in yi ma mutane kirki. Ka taimake ni kada in kulle ƙofa wa mutane a rayuwata saboda sun yi mani abin da ya mani zafi. Ka taimake ni. Zan gaya maka abin da Allah ya ce mani in yi kuma ya zama min da wahalan yi sosai. Kuma ban yi shi ne saboda ina so in yi ba. Dukan shekaru 10 zuwa 15 da na yi shi, ban yi shi ne saboda ina so in yi ba. Ban taɓa so in yi shi ba, na yi ne saboda abin da ya dace a yi shi ne. Kuma wancan shi ne in kula da iyayena a yayin da suka tsufa, waɗannan da ba su taɓa kula da ni ba. Kuma ka san lallai ba abin damuwa ba ne. Abin da iyayenka sun yi maka, har yanzu kana da haƙƙi a gaban Allah. Ina nufin babana ya ta lalata ta jima'i da ni na shekaru da shekaru da shekaru. Ina nufin akai, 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 labari ne mai ƙazamta sosai. Mamata bata iya ta yi komai akai ba saboda tana jin tsoron ubana. Kuma har ma duba abin da Allah ya yi. Amma abin shi ne, sa'an da suka fara tsufa kuma lafiyarsu ya fara zama ba daɗi, kuma a bayyane yake cewa suna buƙatar taimako. Ban so in taimake su ba. Ban ga wani dalilin da zan taimake su ba. Ba na so in ɓata kuɗina a kansu. Ba na so in yi wancan. Amma na san cewa ya dace. Na san wannan. Kuma har yanzu ma ina da inna da ita gwauruwa ce. Ba su taɓa haifu yara ba. Kuma sa'an da kawuna yana kan gadonsa na mutuwa, na yi mashi alkawari zan kula da ita. Kuma wancan ya kai kamar tafiya na shekaru 25 yanzu. Kuma har yanzu ina tafiya zuwa gidan renon in ganta kowane sati ko sati biyu, kuma dukan 'yan mata na guda biyu suna zuwa akai-akai. Kuma ka san me wannan? Babu ma wani dangantaka na ko kusa, amma da ya dace sosai. Ita dangina ne, ba ta da kowa, kuma lallai wannan abin da ya dace in yi ne sosai.
Haba mana, idan kana so ka kasance da shafewa mai ƙarfi sosai a rayuwarka, to lallai ka fara yin abin da ya dace, saboda ya dace, kuma ka manta da yadda kake ji game da shi ko me zai maka tsada. Allah kawai idan ka ce ya dace, to ina so in yi abin da ya dace. Ina gaya maka mai shafewar Allah game da rayuwarka zai ƙaru, za ka ƙara samun salama da yawa. Ina tsammani kuma lafiyarka zai yi kyau, za ka zama da ƙarfi. Ba na tsammani muna da wani sani game da yawan waɗannan ƙananan abubuwan da muke ƙoƙarin ƙyalewa yana mintsinin tunaninka. Kuma sai mun daina yin amfani da wannan hujjan, to ba zan
iya yi ba.
To ba zan iya yi ba. I, za ka iya da taimakon Allah. Zan yi dukan abubuwa ta wurin Kristi wanda shi ne ƙarfina. Yanzu ka tuna, zafi kafin daɗi. Bitrus ta fari Sura 2 aya 15, akwai nasosi uku a nan a cikin Bitrus kawai don in nuna maka abin da ya ce game da yin abin da ya dace. Gama hakan nan nufin Allah yake bisa ga aikin kirki. Aikinku da rayuwarku na nagarta ku kwaɓe saka takunkumi da daƙile jahilcin mutane marasa hikima. Bitrus ta fari Sura 3 aya 17. Gama ya fi kyau idan nufin Allah ya nufa hakan nan ku sha wuya, a zalunce ku saboda aikin nagarta, ba a baka gaskiya akan aikin mugunta ba. Yanzu kaga ba zan tsaya a nan in yi maka alkawari cewa idan ka yi abin da ya dace za ka samu sakamako mai kyau a take kullum ba. Akwai lokutan da a gaskiya za ka yi abin da ya dace, kuma ya yi kamar ya tarwatse a fuskarka. Kuma zan je har da nisa domin in gaya maka wannan. Sai ka yi wa wani daban kirki a rayuwarka na dogon lokaci kafin ma su taɓa fara yi maka kirki. Kuma akwai yiwuwar ba za su ma taɓa fara yi maka kirki ba. Amma ka san me, kai na Allah ne, kuma kana rayuwa a gabansa, kuma kana yin abin da ya dace saboda ya dace. Kuma bari in gaya maka wani abu, ladanka daga Allah zai fi nauyin kowane abin da za ka iya samu a wurin kowaye. Ina fatan lallai kana saka wani a cikin zuciyarka kuma yana tafiya fiye da kanka. Ina magana akan zumunta, ina magana akan rayuwa a gaban Allah. Nawa daga cikin ku suka taɓa jin labarin ɗan uwa Lawrence wanda ya rubuta Kwaikwayi Kasancewar Allah? To idan baka taɓa karanta wancan littafin ba, wani ɗan ƙarami, na da kwafi na 1910. Ka neme shi kawai, ka karanta, akan wani almajiri ne kawai wanda ya yi ta kwaikwayi kasancewar Allah, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya ce shine ina farin ciki sosai in iya ɗaga ƙwayar fefa guda ɗaya daga kan kasa kawai saboda ƙaunar Allah. A wannan safen sa'an da muka bar ɗakinmu na otal, na tafi sai ina tunani cewa Dave yana zuwa, sai kuma bai zo ba, don haka ina tunani me yake yi. Haba mana, haba mana, haba mana, haba mana, ka gane. Sa'an da a ƙarshe muka fito waje na ce, menene kake ta yi? Ya ce, ina karkashe duka fitilun wuta da kika bar su a kunne. Saboda ka gani wancan wani abu ne wanda muke ji kamar ya dace mu yi. To me yasa zan kashe fitilun wuta ma otal ɗin, ina biyan kuɗin ɗakin? To yana komawa ga wancan ka yi ma wasu kamar yadda za ka so su yi maka. Ina gaya maku mai Ruhu Mai Tsarki zai shiga rayuwarku. Ina nufin ban san ko me ka san me kake yi a lokacin da ka ce na bari duka, zo ka cika ni da ruhunka. Ban so in gaya maka wannan ɓangaren da sauri haka ba tukunna. Amma babu zarafin fita daga ciki yanzu, abubuwa suna kusa da kasancewa da bambam. Amma baka murna game da wannan? Ba zai zama ya cancanta ba? Saboda duba yanzu ka samu wani yana zaune a cikinka da kowane abu kayi yana da wani abin da zai iya faɗa a kan shi.
Kuma da yawan shi zai kasance. Ya yi kyau. Ina alfahari da kai. Amma idan ba wancan ba ne, Allah ka taimake ni. Ka taimake ni in yi abin da ya dace. Bitrus ta fari Sura 4 aya 19. Domin wannan fa bari waɗannan da ke shan wuya bisa ga nufin Allah su danka rayukansu. Wayyo, a matsayin ajiya ga mahalicinsu cikin aikata nagarta mai aminci, kuma ba zai taɓa yashe su ba. Bari dai mu ce, kana son ƙarin girma a wurin aikinka, sai wani daban a wurin aiki wanda baka son shi ya samu. Kuma ka daɗe a can fiye da su, a gaskiya ma ka yi aiki da ƙwazo fiye da su, amma sun samu, kuma ka ɓata rai da su, ka ɓata rai da shugaban, ka ɓata rai da kamfanin, ka ɓata rai da kowa ma. O Allah, ka taimake ni sa'an da na je wurin aiki gobe in yi abin da ya dace. Ka taimake ni ya Allah kada in yi baƙin ciki. Ka taimake ni kada in yi kiyayya, ka taimake ni in sa aminci na a cikin ka, kuma in yarda da cewa idan wancan ne ka so mani da ka sa ya faru, kuma idan baka sa shi ya faru ba to kana da wani abin da ya fi kyau. Sai kuma ka shiga ciki da kuma jikinka kana ihu. Ka je wurin mutumin da ya samu ƙarin girman wanda kake so, sai ka ce ina taya ka murna da samun ƙarin girma, ina maka murna sosai. Sai ka tafi abinka. Allah ka taimake ni a rufe baki na shiru. Yesu ya gaya wa almajiransa a Yahaya 13 akan wanke ƙafafu, kuma a gaskiya yana nufin kasancewa bawa ga wasu mutane ko da a cikin ƙananan abubuwa, kuma ya ce yanzu albarka yana gare ku domin sanin waɗannan abubuwan idan kun yi su. Kasa akwai haƙƙi a cikin zuwa jami'a, ban san ko ka san wance ko baka sani ba. Amma kai na jefa maka bayani sosai a jiki a wannan ƙarshen makon. To don haka yanzu kada ka koma gida kawai ka yi rayuwarka ta yadda kullum ka saba yi ba. Bitrus ta fari Sura 4 aya 1 zuwa 2, tun da yake Almasihu ya sha wuya a jiki domin mu, sai kuma ku ɗauki irin wannan ra'ayi, ka jimre da haƙuri, ka sha wuya a maimakon ka kasa faranta wa Allah rai. Nawa daga cikin ku suka ga wannan? Don haka duk wanda ya sha wuya a cikin jiki, kuma wannan ba magana akan shan wuya daga bala'i ko mugayen abubuwa da suke faruwa maka ko kowanne irin cuta. Shan wuya a jiki na nufin jikinka zai ƙi ya aikata da yawa daga cikin abubuwan da ka san ya dace a yi. Don haka dole jikinka ya sha wahala. Nawa daga cikinku kukan ji shi sa'an da jikinku na shan wahala? Da kyau. Ina nufin ka da yi ƙoƙarin rage kiba na fan 5 ka ga ko jikinka ba zai sha wahala ba. Zai gaya maka cewa kana jin yunwa, kana mutuwa, ba za ka iya ka yi ba. Don haka, duk wanda ya sha wuya a cikin jiki da kasancewa da zuciyar Kristi, ya daina aikata zunubi na ganganci kenan, kuma ya daina faranta wa kansa da kuma duniya rai, ya fara faranta wa Allah rai. Ina zaton tushen abin da nake faɗa yau shine ina tsammani lokaci ya yi a matsayinmu na ikkilisiya mu gane saƙon cewa lokaci ya yi mu daina rayuwa muna faranta wa kanmu rai da kuma faranta wa wasu mutane rai, sai mu duƙufa mu ce, na zaɓi in rayu na faranta wa Allah rai, amma zan buƙaci taimako da yawa. Ruhu mai tsarki, ka cika ni kowane sa'a na kowane rana, kuma ka taimake ni, taimake ni, taimake ni, taimake ni. Taimake ni kada in samu abin da nake so kaɗai ba, amma ka taimake ni a rayu domin in faranta wa Allah rai. Ka taimake ni in yi abin da ya dace. Aya 2, domin a nan gaba ya ƙarasa da sauran zamansa na jiki ba tare da biye wa muguwar sha'awar zuciyarsa ba, sai dai yanzu ya rayu domin nufin Allah. Kasan zafi, wannan zafin na jiki shine babban dalilin da ya sa mutane da yawa ba su aikata maganan. Saboda aikata maganan Yana miƙar da mu. Zan iya kawar da zafin ta wurin yin rashin biyayya, amma kuma zan kawar da albarkan da zai zo ta wurin aikata shi. Zan san cewa ya kamata in kaskantar a cikin wannan yanayi, amma ba zan ji zafi ba har sai na yi shi. Ka san sauraro na ina yin wa'azi, wannan ba shi da zafi. Dukanku kun yarda. Kun yi tafi da ihu a wasu sashen, amma sai kun tafi gida. Sai kun tafi gida. Yana da ban dariya, a daren jiya muna shigowa cikin inda ake fuka motoci. Kuma akwai wasu motoci, don haka. Ina nufin direbanmu bai dai lalle tsaya a gaban wannan matar ba, amma dai ya shiga cikin layin jerin motoci, sai matar a cikin mota ta yi. Sai Dave ya ɗaga mata hannu. Amma duba ga abin ban haushin, inda ta san cewa ni ce a cikin motar da ba za ta yi haka ba, amma abin shine kada mu yi wa kowa. Saboda wancan yana maida mu masu daraja mutane, wanda shine abin da Yesu ya ce mana kada mu yi. To ina da yin annashuwa sosai da ƙyar zan iya jimrewa sosai ba. Don haka lallai ba za ka ji nauyin wannan maganan ba, sai ka tashi daga wurin zamanka, kuma wani ya taka maka yatsa, ko ka fita zuwa inda ake fuka motoci sai wani ya shige gabanka ko. Bari in gaya maka wani abu, sa'an da kake jira, sa'an da ka yi ta jira na minti 5 domin samun wurin faki. Ka yi ta jiran wani wanda yake wurin yana zaune, yana zaune, yana zaune, yana zaune, yana zaune da wutansu a kunne, baka mamakin, baka ganni ba ne? To, me yasa ba za ka fita daga wurin fakin ka bani wurin ba? Me yake faruwa maka? Sa'an da suka fita su baka wuri, kawai wani daga nan wurin ya zo sai jiki zai bayyana. Bari in gaya maka wani abu, ka san cewa ka kai ga wani matsayi babba na girma cikin ruhaniya sa'an da za ka ji wannan fushin, kuma a maimakon kawai ka ce, "Albarkace ka." Haba mana, ina gaya maka gara ka fara shiryawa. Akwai wasu abubuwan da ba za su yi aiki ba kuma. To ga wani magana mai kyau zuwa gare ka. Giɓin da ke tsakanin sha'awa da aikatawa yana bisa ga yawan zafin da za ka yarda ka jimre domin ka aikata nufin Allah. In faɗa sau ɗaya kuma ko? Giɓin da ke tsakanin sha'awa da aikatawa yana bisa ga yawan zafin da za ka yarda ka jimre domin ka aikata nufin Allah. Don haka kowane ɗayanku da ke zaune a nan yau, ba zan iya tsammanin akwai mutum ɗaya a cikin nan ko kuma masu kallo a talbijin da a gaskiya ba ka so ka yi abin da nake magana yanzu haka ba. Nawa a cikinku kuna so ku yi abin da nake magana akai yanzu hakan nan? To da kyau. Amma har yanzu sai ka je gida ka je ka yi shi. To, ka san me? Yanzun nan na yi niyya game da wannan. Wai, ban san ko ya cire aljanu daga jikinsa ko shi makaho ne ko gurgu ba, amma yana da babban matsala, amma Yesu ya warkar da shi.
Kuma ya ce, "Ina so in tafi tare da kai yanzu duk inda za ka je." Sai Yesu ya ce, "Ka je gida ka nuna masu manyan abubuwa nawa na yi maka." Don haka duba, shawarar ba shine ka samu ka zama kana cikin tawagata na tafiya yanzu ba. Amma shawarar ita ce kowannenku ya koma ya shiga cikin inda yake zama a ciki, a wurin aiki, a makaranta, a cikin gidanku, a cikin unguwanku, ku nuna masu. Ba lallai sai kun yi masu wa'azi ba, amma ku nuna masu wanne irin canji ne Allah ya yi a cikinku. Amen. Yesu. Luka Sura 5 aya 1. Ana nan taro suna matsatsi a wurinsa suna jin maganar Allah, shi kuwa yana tsaye a bakin tekun Genesareta, tekun Galili. Ya ga jirage biyu suna tsaye a bakin teku, amma masunta sun riga ya sun fita suna wankin tarorinsu. A cikin jirgin nan biyu ya shiga ɗaya wanda ke nan Siman Bitrus, ya roƙe shi shi za kuɗa kaɗan daga gaba, ya zauna kuma ya koya wa taro na jama'a daga cikin jirgin. Sa'an da ya daina zance, ya ce ma Siman Bitrus ya zakuɗa zuwa wurin ruwa mai zurfi ka jefa tarorinku domin su. Yanzu da sauri ina so ku fahimci cewa waɗannan mutanen sun yi ta neman kamun kifi dukan dare, ba su kama komai ba, sun mayar da jiragen nan sun wawanke su. Sun wawanke tarorinsu, sai yanzu kuma Yesu ya zo da wannan kyakkyawar shawarar cewa su sake farawa su koma kuma. Sai Siman Bitrus ya amsa ya ce masa, "Ubangiji, dukan dare muka yi wahala mun kuma gaji, ba mu samu komai ba a cikin tarorinmu. Amma bisa maganar ka zan sake jefa tarori." Yanzu, ina nufin na yi ɗaukacin jerin wa'azi a cikin wannan Luka Sura 5 ɗin yana ɗaya daga cikin wuraren da na fi so a cikin littafi mai tsarki, saboda na ga abu da ina tsammani yana da amfani. Bitrus kuwa yana cewa ne, "Duba, ba na so in yi, ba na ji kamar in yi, kuma ba na tunanin shawara mai kyau ne hakan. Ai, mun riga ya mun kasance a wurin babu kifaye. Mun gaji, muna so mu kwanta mu yi barci. Wannan ba zai yi aiki ba. Amma saboda ka ce in yi shi, zan yi shi." Haba mana. Idan ya zo ga irin wannan dangantaka da Allah, gasken shine ba za mu kaɗa kuri'a ba. Yanzu duba me zai faru. Aya 6, wannan na da ban mamaki sosai. Da suka yi wannan, suka kama babban taron kifaye, har tarorin sun kai inda suna so su kekece saboda dukan kifayen da suka kama. Suka ya fito abokan tarayyarsu da ke cikin wancan jirgin su zo su taimake su, suka zo suka cika jiragen nan biyu har suka soma nutsewa. Yanzu ga saƙon. Idan za mu yi abin da ya dace, mu kuma yi abin da Allah ya ce, da taimakon Ruhu Mai Tsarki mu yi ko menene abin da muke tunani ko yadda muke ji ko me muke nema, to Allah zai cika jiragenmu ya kuma cika tarorinmu, kuma za su cika sosai, za mu kasance da sai har yana zuba sosai domin ya taimaki kowa da ke kewaye da mu har ya cika masu tarorinsu. Haba mana, lokaci ya domin sabon hanyar da za a yi rayuwa. Yesu, na gode maka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.